An canja maki suna?
Eh.
Ya sunan ki suka canja maki?
Haka ya ce min Happiness. Ita wadda take riƙona a Kano shine ta ce na ebo mata ruwa, shine ta ce na ebo mata ruwa, shine na ce to. Sai da na je tankin bai cika ba, he na zauna, he na ce ko kuma ma in ma na koma gidan ma za a dake ni, bara in zauna in ebo mata ruwan, tankin bai cika ba. Shine he na koma gidan, shine he ta zo ta same ni a gurin, shine he take duka na. Shine da muka koma gidan, shine take duka na kuma take hana ni abinci. Sai na ce ta bani abinci, ta ce ubana ya kawo min ko kuma uwata, tunda nake ubana bai taɓa turo min da kuɗi ba. Shine na ce to ai ba shi da shi, shi yasa ne ba zai turo ba. Ne ta ce kowa ai ba shi da shi. Shine ta fara duka na, shine he ta fita, shine he ta fitar da ni, ta ce in fita in bar gidan. Shine he na je wani gida a layin gidan mu, shine he na kwana. Shine kuma wancan din shine he ɗauko ni, na ce zai kai ni gurin ubana. Shine he na ce to. Shine he ya wuce da ni can daga Kaduna, he ya wuce da ni Makurdi.
Wane ne shi?
Shi wanda ya ce da ke yana yin Hausa ne ko Bagwari?
Yana yin Hausa.
Wane ne? Kin san shi? Ko dama kina shiga gidan shi? Ba ki taɓa shiga gidan shi?
Eh.
Dare kika ga ya miki babu inda zaki kwana kika shiga gidan shi?
Ba gidan shi ba ne, gidan wa'yansu ne.
Ok, shi ya zo ɗauke ki?
Eh.
Ita dama antin taki tana ko da shi tana dukan ki?
Eh.
Kuma ba ta baki abinci?
Eh.
To da aka kai ki a Makurdi, a ina aka kai ki?
A after break. Shine a wani gida.
A wani gida? Akwai mata a gidan?
Eh.
Eh?
Eh.
To ya aka yi aka yi miki aski?
Shine nan ya min aski.
Ya ce maki me to?
Kai ka a min aski. Haka ya ce min za a min aski, in aka aske min sai mu tafi gurin babanmu. Shine he na ce to.
An canja maki suna?
Eh.
Ya sunan ki suka canja maki?
Haka ya ce min Happiness.
Ya Happiness?
Sunana Sanusi.
Sanusi wa?
Sanusi Ahmad.
Mazaunin ina?
Mazaunin Ɗan Ɗagoro.
A wace ƙaramar hukuma?
Batagarawa.
Jiha?
Katsina, Katsina State.
Ya aka yi, ya sunan ɗiyanka wadda ta ɓace?
Rahama.
Dan ba mu labarin ta ya aka yi ta ɓata, kuma ku samu labarin cewa ta ɓace.
Tana zanne ne a Kano. Mahaifiyarta ta rasu ne, ta bar su su huɗu a wajena. To da a gama sadaka uku sai su a anshi yaran guda uku a bar man namiji guda. Shine sai aka kai Rahama da magajiyarta a Kano.
Ya haƙuri baba, yaushe? Wannan kana magana yaushe ne?
Tsawon lokacin da aka kai ta.
Tsawon shekara 7. Tsawon shekara 7. Shine ita magajiyar tata sai ta dawo, sai ta baro Rahaman a Kano. Ta baro Rahama a Kano, muna ɗan yin waya da su, muna yin waya da su, muna yin waya da su. In ma ina so in yunƙura in je wajen za su iya min ma kwantar da hankali na, Rahama lahiya lau, kuma ga ma halin da ake ciki. Ban dai waya da Rahama. In ina son in waya da Rahama ba ni jin magana Rahama. To sai daga baya ina so in ɗauko abuna duka. Ba a yi wata ɗaya ba ma da maganar zan ɗauko ta. Sai ake gaya min ai Rahama an ɗauke ta saboda makaranta ta fita bata dawo ba, ta ma kwana can. Sai na yi haƙuri. Washe ƙare kuma sai na ƙara buga waya. Wallahi mun je neman ta da ni da ƙawata ma an iya an gansu wani islamiyya, amma kuma islamiyyar malamin ya ƙi, Rahama bata zauna ba ta tafi. Sai na yi haƙuri. Kuma ban haƙura ba dai sai na sake bugawa.
Daga yaushe ne aka fara gaya maka?
Wajen sati 3 ne da suka wuce.
Suka wuce.
Eh.
Mu je baba.
To, ana nan dai muna nan ana ta wannan, ina da na buga waya sai a ce ai an ɗaya neman ta, ita da ƙawarta waccan ita mai riƙon ta ɗin. Ni da ƙawata mun tai neman ta, amma mun je duk inda aka je sai a ce yanzu ta bar nan. Duk inda aka je sai a ce yanzu ta bar nan wurin. Muna nan dai wajen wata ɗaya kawai ina Batsari sai na ji waya.
An ce an zo ana neman yarinya, ana neman uban yarinya a Ɗan Ɗagoro. Wani DC ya aje aiki, DC Isiyaku, ya yi aiki a Benue ɗin, yana biyarin da Ɗan Ɗagoro. To su kuma an san in sun yi aiki suna baro yaran su ɗan, to yaran su a kama su. Sai su a buga mai waya, shi kuma da a buga mai waya sai ya ce ya bugo waya a Ɗan Ɗagoro, ya ce da Allah a binciken mai, akwai wani Sanusi direba, akwai wata yarinya da a gani a Benue, ta ce Ɗan Ɗagoro ɗaɗe, sunan babanta Sanusi, sunan uwarta Amina.
To baba, bayan an ɗauke ta baba, akwai wani ƙoƙari da kai misali ko kira ga hukuma ko kuma cigiya a wani waje?
Eh, ni da ke nan wurin a ga ban zan san an ɗauke ɗan ba, an iya neman ta ake ana ne in Kano tana ɓoye ɓoye. A ga ba zan san an ɗauke ta ba, balle in ba da cigiya. Ita ne wanda ta ɓace hannun a ɗaya ɗaya a ba ɗaya report can Kano ɗin. A gani sai in ji ni ma sai in san halin da nake ciki. To ba ta yi ba. Ina roƙon Allah, duk mai ɗa Allah ya sa ya kula da ɗan ɗan shi, ya riƙe abin shi hannun shi, ba sai ya ba wani ya riƙe mai abin shi ba, ya ba da ƙwazo in zai fasa dutse ya kawo ma ɗan ɗan shi ya ci, ya yi ƙoƙari ya kula da ɗan ɗane.